الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara, aya 229, inda Allah ya ce, "At-talaqu, saki, wannan da kuka san saki, at-tatliqu alladhi yuraja'u ba'dahu, sakin da ake dawo da mace bayansa, marratani, in aka yi sau biyu, aka yi ɗaya zai dawo da ita, aka sake wani saki shi ma zai dawo da ita. In aka yi na uku, to ida hatta tankiha zaujan ghaira. Ai ithnatani ne wannan gaya baiwa sai an zo wurin. Wa kana ar-rajulu fil jahiliyya, da can mutum a jahiliyya, idza tallaqa zawjatahu, in ya saki matarsa, thumma irtaja'aha, ya dawo da ita, qabla an tanqadi iddataha, kafin ta gama iddata, kana lahu zalika. In zai sake ta sau 1000, yana dawo da ita, ya sake ta, ya dawo da ita, wannan yayi abin nan ba zai ta dawo da ita da sakinta, in dai har ba ta gama idda ba. To ai lamarin wa in tallaqaha alfu marra, ko da ya sake ta sau 1000, Ko da ya sake ta a ainihin saki 1000. Daga nan musulunci shi ya samo wa mata ‘yanci, inda babu dama ainihin a cutar da ita, inda aka mata ɗaya kuskure ne, na biyu wani ne, na ƙarshe to fa sai ta samu wani miji. Duk inda ta kai da son shi, duk inda ya kai da son ta, ba wani face-face da za a yi. Nan dallaka ar-rajulu idza tallaqa imra'atahu, mutum in ya saki matarsa, tsubba na da baya ne, na dawo baya gaskiya ne. Ina alfu yake? Ne layi na biyu, layi na biyu ko in dallakaha alfu marra fa amdu rajuli ila imra'atihi fa amida dai abun tunda ana maganar labarin dalilin sa wannan iyaka. Wani mutum, ban ji ba? Na abun nan ne sharhi ne. Ba na haru na biyu ba? Eh, shi ne ai na biyu. Eh? Ban ji ba? Ai na tsallako shi ne duka ni nan. Nan nake nace kawai nace kana gaba ɗaya sai na tsallake wa fil Muwatta. Ka tafi da masnadu Shafi'i ma. Ka tafi da an Hisham bin Urwa duk na bashi an abihi qala kana ar-rajul. Ko? Idza tallaqa imra'atahu, in ya saki matarsa, thumma irtaja'aha qabla an tanqadiya iddataha. Mun yi mai kama da shi a ciki ko? In ci ma ga can qabla an tanqadiya iddataha. Kana lahu dhalika wa in tallaqaha alf marra. Sai aka bi shi a sharhi. Me yake da suna thumma irtaja'aha qabla an tanqadiya iddataha. Kana dhalika lahu, yani jaizun lahu. Wa in tallaqaha alf marra. Shikenan fa'amida rajulun ila imra'atihi. Wani ya tashi da fi matarsa fa tallaqaha hatta idza sharafat inqida'a iddatiha. Sai da ta zo dab da zaka ta gama iddanta, raja'aha. Thumma tallaqaha, ya sake sakinta. Thumma qala, wannan bai ishe shi ba sai ya fito har ina cewa la wallahi la ariki ilayya wala tahillina abadan. Ni ba zan riƙe ki ba wallahi, kuma ba za ki halatta gare ga wani mutum ba yi aure ki har abada. Yau da kanan ya kulle ta tsakiya. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da wannan aya, at-talaqu marratan wa imsakun bi ma'rufin, ko dai ya riƙe ta da kyautatawa yadda shari'a ta tanada, aw tasarihun, ko ya sake ta bi ihsani. Hisa ko a daurin aure akan faɗi wannan imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe ta yadda gata nan amana a hannunka, imsakun bi ma'ruf. Idan ba za ka iya ba, aw tasrihun bi ihsan. Tunda wannan magana ce ai waliyai ne ya kamata su yi ta ko wajen siga, ko a gaya wa wakili. To kai wakili ya ce gani, ni wakili ne na wani, ya turo ni in nema masa auren yarka ko abin walicinka a kan sadaki 1000 kaza. Saboda haka na amma shi wali ce to shi kenan ya san magana, ya ɗaura mata, ya bayar da ita gawa ne, ga ta nan an baka ka kai wa wane, ya riƙe ta da amana, ai shi ne ma'ruf. Saboda kana ya riƙe ta da amana, imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Idan ba zai iya ba, ba matsala, idan mun da ita.
To kaga irin wannan yawan walici-walicin nan duka gabaki da sai ya zama walicin ya sace, ya zama bai da daraja. Amma da iyaye suke tsaye, wani lokaci kunya, wani lokaci al'ada, duk da ana iya wakiltar mutum, amma ya wakilta ya fi cancanta, amma ana iya wakiltar mutum. Tunda ko aboki kake da shi na hakika, da kunya ka fito ka aurar da yakka. To balle kana da wa, kila kana da ƙani, akwai ɗan nauyi tunda kawar da kan yana da ɗan kyau. To amma shi fa wannan waliyin da aka sa da gaske yake, ga ta nan amana. Ni ne wakilin waliyi, amma ni ne waliyin ma dai an damƙa mana komai, ka riƙe ta da kyautatawa, in ba za ka iya ba ka dawo da ita. To ai kaga tun daga wannan alkawari da aka ɗauka, ba za a zauna a yi ta tsallen ba ɗake a aure ba, wannan ya samu wannan, wancan ya samu wannan. Akwai wanda abin ke hannun shi. Waliyi dole sai ka turo waliyinka ya zo ya zauna ya tattauna da kai, ka nemo waliyin. Ya aka yi, mun yi kaza, mun yi kaza, amma akwai wani abu kila ya faru na su'u tafahumi. Sai a zauna a kawo komai, me ke faruwa, me ke faruwa, ku tattauna wannan lamari. Da saboda ka kai ga abin da ta zo ta gaya maka, shi miji ga abin da aka zo aka gaya masa, ba sai a kawo lamarin ba, in ta kama a kirawo su duka, sai a kirawo su. Nan take a sasanta, ko kuma ma a rabu, ba ma su ba da bukatan sai an je kotu. Nan take ga ba zai iya ba, wannan ya ce, wannan ce, to magana na a batta kawai. In ya ce shi ba zai bari ba, sai a dawo masa da dukiya, tunda wannan yaro ya kashe kuɗi, mu ba za mu iya ƙyalewa ba. Ka ce to ba komai, nawa aka kashe, nawa ka kawo? Na kawo ma dubu kaza da kaza. Ce to shi kenan, wannan shi ka kawo min, eh, ba komai, ga kuɗin ka. Abun da ka kawo min shi ne, ba ruwana da abun da ka je ka ba wani. Wannan kai ka je ka ba shi. Ka hau kuɗin mota kaza ce nema kake, inda auren ya yi kyau ai ba matsala. Ka yi wane ne ka ce duk wannan bata taso ba, saboda haka ne yanzu dai ga kuɗin ka. Duk da shari'a ta yadda a yi khul'i da sadakin da ka bayar, ta yadda a yi khul'i ƙasa da haka. Wannan shine babin mutunci. Amma ta ma yadda a wasu mazhabobin ana iya hul'i sama da haka. Amma in aka yi hul'i sama da haka, to an gama ɓatawa. Daga inda aka ce shi sai an auro kaza, maza ce ka to ka faɗi abin da za a yi auro ma ɗin. Nan ne zuciya za ta taso, ya ta ba baiwa ce ba tabbas. Nawa ne ya ninka ka ɗauko ka bashi. Kaga kuɗin za su yi masa albarka ko ba za su yi masa ba, don zafi da zafi. Kaga daga nan ka san wa za ka ba wa aure. Duk yanzu maganar da za a gaya maka, ba ka sanin wanda za ka ba wa aure sai inda aka yi aran gama ka gani. Sai inda aka haɗu tukuna za ka gano, eh, za a iya ba wa ne aure, ba za a iya ba wa ne aure ba. Lokacin za ka gane yaya gidan mutunci ne, in ji Sakkwatawa, gidan mutunci. Shi to shi kenan, gashi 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 gashi. Ko da zuciya ta ɓaci, to za a iya kai hankali nesa. Banda inda in zuciya ta ɓaci ba za a kai hankali nesa ba. To haka. Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan ma dai ta nan Suratul Baqara aya 229. Fastaqbala an-nasu talaqa jadidan. Lokacin mutane suka karɓi sakin aure sabon karɓa. Yanzu da dai ga yadda ake aure, amma daga yanzu aure ya canza. Ɗaya biyu ne. Idan ya wuce nan, shi kenan ba maganan dawo da ita. Duk wata dama da ta dace a bawa miji an ba shi ita. Min yawmi idin man kana tallaqa minhu aw lam yutalliq. Wato ranar da dokar ta bayyana, ran nan aka fara, wanda dama can ya saki matarsa, yanzu sabuwar doka ne. Wanda bai saki ba, dama fayil ɗinsa ba komai ciki.
Daga lokacin doka ta zauna, amma wanda da ya yi saki ɗaya, wancan ya yi biyu, wancan ya yi 10, wancan na niyan zai yi 1000, wannan duka yanzu bata haramta ba, yanzu an koma sabon faifai, sabon fayil. Masha Allah, wannan kenan. Sannan aka koma, in mun koma inda muka taso, wannan wani ƙarin bayani ne akan wancan ko da ya sake ta 1000 ɗin can. Aka koma ta aka ce marrata.
Sama kamar misali, mu a yadda matsayin mu almajirai, muka koma gida aka tare da irin wannan abu su suke biya ba bisa yadda aka kawo wannan nan ba. Ba za a nuna musu ne ko za a ba su ne zarafin kai su nuna su.
A lokacin da ka je kai musu bayani har ka tabbatar da lalle akwai wata bi'a ta saki a wurin ku, ba haka ake ba. Alhamdulillahi musulmai ne, illa musulmin ya zo a musulunci ya zo a jibi. To a lokacin nan sai a ɗauke shi sabo. Amma sai kada da faɗa aji. Banda in ka tara 'yan jama'a ka ce musu kaza, wannan su ce kaza, ko 'yan tsirari kusan masu hankali kun kai a 200, amma kila masu hankali a ciki ba su fi 50 ba. To ya kamata a sake jaddadawa tunda ko ina jama'an gari ba kaɗan ne ba. Kada a ci gaba da faɗin magana inda dama ka bibi malama. Duk da dai ya kama da wahala. Wanda duk ka zo kai masa magana sai ce neman girma kake, da can ana abu. Har yanzu amma dai kakka yi ka bi ɗin. Wannan mas'ala ce da ta shafi al'umma, ga yadda take, ga Raddul Azhan. Mun san littafin nan karɓaɓɓe ne a wurin ku. In ma wannan bai muku ba, a ɗauko Jallalai ne shine a ciki. Wani ma ba za ka fara nufansa da Raddul Azhan. Ganin Raddul Azhan zai sa ba za ku shirya ba. Duk da haka mu mun yadda da Raddul Azhan, kuma abin da ke cikin Raddul Azhan nan daidai ne, amma har kun fi yadda da Jallalai ne a ɗauko shi. Shi ma haka ya ce, wannan ba ita ce ta haɗa mu faɗa a saki ba, nan ne muka fara faɗa da Izala da ɗariƙa ba, ba kan saki ne ba. Wannan aka saki da Izala da ɗariƙa tare suke tafiya. Sai dai a nemi wani laifin daban wanda ya haɗa mu faɗa. Yau da kanan wannan haka yake, kuma su ɗin nan ma in dai har sun yi karatu za su karɓa. Kaga sai ku zama ku tantance wannan, to ya kamata a ɗauke shi sabo. Duk wani abin da ya gabata ya zama afallahu amma salafa. To daga nan sai ku ɗauki sabon karantarwa, sabon fuskanta, in Allah yi wa abun albarka. Daga gaba ɗaya kuma a gari ya tashi yana nishaɗi, yana nishaɗi. Amma duk wasu al'adu kuma da ku kuka san su na ɓangaren ku sai a ɗaɗɗauko su, dama ta zo irin sake kaza da ake bai kamata ba. Kaga ga yanzu ka duba sai a ce an saki mace ta koma, a sake ta har sama da uku ta koma, sai a ce akwai wani malamai masu gyarawa. In zai ce ba wani malami mai gyara saki uku. Babu wani kayan gyara da za a iya gyara saki uku. Saki uku na riga an yi, an yi. Wancan da za a ce sake uku a mai shi shiga nan ma wani rikici ne da aka shi ba na mutanen gari ne ba rikici. Rikici ne a tsakanin malamai, rikici ne a tsakanin alƙalai. Alƙalai ne ma asalan wannan rikicin ya shafa. Sai dai mutum in karantarwa yake in ya zo kan matsalan sai ya karanta ta. Alaba shi bayan ya karanta ta ya mai da ke to galiga abin da hanyar da muke kai na musulunci muka taso a kai kuma ba kuskure ne ba daga annabi take. Mu saki ɗaya uku da kalma ɗaya saki uku ne. Gashi gashi, amma wanda za su iya yin wani abu a kan wannan sai dai a ja samu alƙali. Kaga daga nan kaso ta laida abu. In alƙalin ne ke gyarawa, to tsakaninsa gwamnati na kallonsa, wata rana za a kawo mai ilimi, alƙalin nan zai shiga hannu. Tunda shari'an kila ya lallaba ya yi wani abu, ije ya faɗi wani abu daban. Don ko su a kotu za su warware wannan. Illa an ya khafa e azzaujani ko na yi tsallaken nawa. Ya ce bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin ko wala yahillu lakum. Duk da sabon dawa baya ne wancan a sharhi ne yi shi dalla dalla ko wannan kuma a cikin littafin ne. Shine yake fa imsaku ai fa alaikum imsakuhunna, ku riƙe matan ku ba'dahu bayan sakin nan.
Bi an turaji'uhunna, ku dawo da su. Ban ji ba? O, na tsallake shin ko? An ce barrata ne. Zahirun fit ta'aqubi. Nan ina magana ne sake uku da kalma ɗaya da sake uku da kuma sai an yi shi daban-daban. Nan shine ice yi hannunka bai sanda kawai ya goce ya wuce ya bar abin ɗin. A fili daban-daban ake sake. Marra ba da barra. Da gani ba da kalma da aka yi ba ma'ana. A fili suna bin juna ne. Wa adamul ma'iyya ba tare suke ba. Da kalma ɗaya suke ta uku. A zahiri wannan dai maganar haka take. Don duk abin da aka yi shi marra ba da marra daban-daban aka yi su. Fa imsakun ay fa alaikum imsakuhunna bi ba'dahu bi an turaji'uhunna bi ma'rufin shar'an min ghairi dirari. Ba wani cutarwa. Aw tasrihun, ko kuma ku sake su ai irsalihinna. Sabanin wancan mutum dalilin saukar aya. Ce shi ba zai sake ta ya batta ba, shi kuma ba zai riƙe ta ba. Haka za ta zauna har abada. Ce a in ma ka riƙe ta yadda shari'a ko kuma ka batta. Bi imsaka fala wala yahillu lakum ko a'a bima aw tasrihum bi irsalihinna bi ihsan. Wala yahillu lakum ayyuhal azwaju. Mazaje bai dacewa gare ku, bai halatta. An ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ko karɓi abun da kuka ba su. Kaga kul iya ta so kenan. Wannan bayan mutum ya zauna da mace shekara da shekaru, kuma yanzu ya ce to ba zai sake ta ba sai ta dawo masa da sadakinsa. Na riga na yi magana ana iya hulɗi da sadaki ko ƙasa da sadaki ko sama da sadaki. Amin al-muhuri shay'an. Idza talaqtumuhunna. Sai yaushe? Illa an ya khafa. Sai dai mijin nan da mata suka ji tsoro Allah ya ƙima hududallah. Kaga misalin ya kamata dottawa su yi hankali. Idan miji ya saki mata, ba a zuwa a kewaye mijin ya dawo da ita, ya dawo da ita, ya dawo da ita. Saboda domin an raja'a an tafi akan in aka saki aka mace aka dawo da ita an kyauta ko? Kaga an zo an sasanta, to ba sa duba kowanne janibi. Hada zulmu. Matar ce take so a dawo, saboda ka ba sa duba janibin mijin mai isa ya shi yake yadda. Ya san ko ta dawo halinta bata bari ba. To ya za a ce masa sai dawo da ita? Wannan nau'in zalunci ne. In ma misalin za kana son ka yi aikin alheri, je da sunan to me dalilin da isa ba za ka dawo da wance ba? Ce akwai wasu abubuwa na sirri wanda ta yi min shi ba zan iya gaya maka ba saboda ɓoye sirri. Ba zan iya gaya maka so ba, amma ka je ka same ta, in ta ce in gaya maka sai in gaya maka. Ita ta ce maka ne tana so ta dawo. Ko? To saboda haka nan kai kuma da kace ta je za ce wance ya kamata ka dawo da matarka. Ka kawo masa dalilai ga menene ga menene, to wannan a ɓangaren ta ne, a ɓangaren ka. Shi ma ina da haƙƙi, ya kamata ka ji me a ɓangaren sa. Inda za ka yi a'a ba ka son komai ka zo ka fashe da kuka, ce wannan maganar banza. Wannan nuna kai ba ka da, ba za a ce ba ka da addini ba, kana da addini amma jahili ne kai. Don ba a hukunci da jahilci. Ni ina son shiga wannan matsala mai taiman da ba za ka iya yafewa ba. Ce eh, gaskiya abin da ta yi min ba zan iya gaya maka shi ba. Don in na faɗa maka shi kamar na tona asiri. Baka zo da bata turo ka da niyyar in faɗa maka abin da ta yi, yanzu za ta janye. In kuma ka ce misalin haka ka matsa kana son haka, eh kana ga kai za ka ce je ka same ta, ta gaya ma abun da ta yi. Sannan ko a'a za ka tambaye shi i faɗa maka abin da ta yi.
Shi yasa ba zai ƙyale ba. Don ka zama wakili a tsakanin ka je ka same ta, to ga abin da kika yi masa, ga abin da kika yi masa. Amma in ba haka ba, a'a, mu ne muka ga junan mu muna son juna, muka yi aure, yanzu mun ɓata saboda kaza saboda kaza. A'a, baka faɗin dalili. Kamar yadda muka ga juna ba kai ka ba mu shawara muka yi auren ba. To yanzu ba mun ga mu rabu zai fi. To saboda kana sai ka ƙyale mu haka. Amma ta ce a faɗa ma abin da ta yi ma, shi kenan sai ka faɗin zai iya gyarawa. To shi ya kamata mutane masu nasiha su shiga taitayinsu, su san nasiha ba a wa mutum nasiha da jahilci. Kai kawai karin jayar a wurinka, ai ba kyauta ba, ai kaza kaza, wane ne wane ne, ka zo ka fashe da kuka. Kuka ilimi ne. Ba za ka cutar da mutum da kukan ka ba. In aka tashi babin shari'a babu ba maganan kuka. Kuka bai nuna kai wannan ma kuka akan jahilci kai shi. Yau da ita ce ma ta zo tana kuka, to za a ce eh, tunda tana kuka gashi gashi, amma sai a karanto mata baya. Amma kai kake kuka, kai a mai a ciki? Ko martaban burugali baka kai ba. Burugal karan kaɗa miya. Jigara. Ko a miyan ko burugal baka kai ba. Burugal da fulatanci ne. Wanda mai kunne huɗu galiban aka yi mai uku. Aka sa kuka a ciki aka burga a dinga fatattakan shi a ciki ana fasa dukkan komai. Hada yusamma burugal. To ko burugal baka kai a miyan ba. To in me naka banza wofi? Ita kuma don ta aiko kashi ma wani abu ne daban. Dubi yan uwan Annabi Yusuf. Faja'u abahum isha'an yabaku. Bayan tun kafin su fita da Yusufu mitin suka yi. Ga abin da Yusufu zai zamo, ga abin da Yusufu zai zama mana alaƙaƙai. Hanya guda ɗaya, mu kashe shi kawai. Mai tausayin cikin su ce bai kamata mu kashe ɗan uwanmu ba. Kai dai mu ɓatar da shi can uwa duniya. Bai sake zuwa gaban baban mu ya tare mana abin da ya tare mana. Shine za mu yi masa. Ce eh to, sai suka ittifaqi a yi masa haka, a yi masa haka. Bayan sun batar da shi kamar yadda suka yi, sun yadda shi, sun yi kaza, sannan suka dawo ga kowanne ya barke da kuka. Har da samun wata 'yar akuya suka yanka ta, suka shafa wa rigar jinin akuyan. Ce Allah sarki, kai wannan kirkeci da tausayi yake ko tattalin arziki ne. Ya ci na cikin rigan, ya bar rigar bai yaga ta ba. Tattalin arziki ne? Ga ma rigar ya da muku da ita, kuna son za ku yi amfani da ita. Wannan kirkeci a cikin ku yake. To magana dai tun da babu wata hujja da za a kama aka ƙyale. Yau don ka zo kana kuka akan matsala ba dole ne kana gaskiya na da gaskiya ba, kila ma kai ne mugun a ciki. Amma hawanka bai sa ka ga laifinka ba. Don da dama mutum zai ce zai zama ce me nai to me baka san ma abin da kai ba, to a bar magana. Je ka. Tunda har baka da hankalin abin da kai ma baka san shi ba. Daga da maganan ainihin abin nan miji da mata, ai har masu hankali a Hausawa suna cewa ba a shiga tsakanin miji da mata kwata-kwata. In ka gan su kace kaɗan sha ba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ce to babu komai. Amma dai lamarin inda rabo sai ta dawo, in babu rabo ba ta dawo, rabo ne babu. Shi kenan a tsaya haka, an rufa mata asiri, ita ma an zauna a haka. Amma ba ka zuwa mutum ya saki mata ka taho kana rawan jiki ka zo ka ce kaza kaza kaza, kai kana so kai kana menene, ka gaba a harka da jahilci. In dai shari'a za ka yi sai ka ji janibai. Min al-muhuri shay'an idza talaqtumuhun illa an yakhafa, sai dai in an ji tsoro ainihin wannan mijina Allah ya kima hududallahi. To kaga ai ba magana a koma.
Kaga sai an ji kowane ɓangare. In mijin ne yake so ta koma, kaga dole ne sai a je a tambaye da me yasa ke ba kya son shi. Wanne dalili, wanne dalili? La'alla dalilan nan in ta faɗi za a waye gari tana da gaskiya, sai ya ce a ba auren. Ko kuma a'a, in ta faɗi ba wani dalili. So wannan ko kin je kin nemo wani shi ma irinsa ne. Wannan abun da ya miki, kowace mata a galabiya tana wa mijinta haka. Yau mata sai a hankali, mazaje sai a hankali. Wannan bai wuce ke haƙuri a kansa ba. To haka nan mijin shi ba. La ya atiya bima wahada bima haddahu lahuma min al-huquqi. In ya zama mijin da matan da suka ɓata ba sa kawo da la ya atiya bima haddahu lahuma, ba sa zuwa da abun da aka zana tsakaninsu. Tun da zaman auratayya abu ne an riga an zana shi. Illa iyakaci za a yi ma'ruf, za a rage, amma in ba haka ba akwai haƙƙi daidai da akwai haƙƙin miji, akwai haƙƙin mata, akwai haƙƙin da ya haɗa su. To in kaga an rabu a cikin haƙƙoƙin nan ne aka samu matsala. In ma haƙƙoƙin da aka haɗa su za su bayar tare, ya zama shi miji ina ba da haƙƙinsa, ita ba ta ba da nata haƙƙi. Mijin yana ba da haƙƙinsa, shi ba ta ba, kaga zai wahala a shirya. Irin wannan in an ji dalili kila ana iya sasantawa. Akwai yadda wannan haƙƙi ne zalla akan mace. Ya zama gaba ɗaya ba ta yi. To ai kaga wannan don an rabu ba mamaki. Akwai wannan haƙƙi ne namiji zalla baya yi. Ita ma mata in ta tubure wajibi ne yayi yaƙi, to kaga sai a nemi a rabu. Aka buga aka wace gaskiya baya yin kaza kuma haƙƙinsa ne kaza. Idan suka yi saɓani, wannan haƙƙina ne, ita ta ce a'a haƙƙinta ne, kaga alƙali sai ya warware. Don sun je gaban alƙali ba wulaƙanta juna ne ba. Amma ana iya yin wannan kila a gaban wani wanda suka yarda da shi, duk da dai a yau ina da wahala. To saboda haka nan dole wannan ya danne wannan haƙƙi ko wance ya danne wa wannan haƙƙi, tabbas ba za a zauna da zai wahala a zauna daidai. Ko an zauna ina ba ina zato ne ba, a lahira sai an yi shari'a. Ya tarkata ya bar mata haƙƙinta, haƙƙinsa a kanta. Shi kenan a tafi ai ta zama haka. Amma wance ki zauna da haƙƙi a kanki, kaza haƙƙina ne, kaza haƙƙina ne, kaza haƙƙina ne. A zo a maimaito haƙƙoƙin. Haƙƙin miji, haƙƙin mata wajibi ne kowanne ma'auri ya san shi. Haƙƙoƙin da suka yi haɗaka da su wajibi ne duk wani wanda ya kai munzulin hankali zai yi aure sai ya san haƙƙin da ya haɗa su. Kila karanci da komin hajjil muslim, ba ka karanta ka sauka ba, ka karanto ka riƙe. Akwai haƙƙoƙi da aka haɗu. Dole mata miji ya yi wannan, dole mata mata yi shi. Ana rabawa haƙƙin mata, to dole akwai haƙƙoƙi a kanta, dole ne ta aikata su. Akwai haƙƙi akan mijin da dole ne shi ya aikata su. Wanda duk isa ba a ciki kila a yi saɓani wajen fassara. Kaza tana ganin ba haƙƙinta ba ne ba, shi yana ganin kaza haƙƙinsa ne. Ba za a je wurin masu wa'azi ba. Wannan masu wa'azi su suka daɗa ɓata aure a wannan zamanin. Tunda menene masu wa'azi ne suke baza cewar a ai da mace ta san haƙoƙin duka da ke kanta, ai da sai dai a yi mata abinci a sa a baki. Daga irin wannan wa'azi ai ta'asa ne. Wannan ɓata aure ne. Saboda haka nan a zauna a tantance abubuwan ga yadda suke, ga yadda suke, ga abin da ke dolensa, ga abin da ke dolensa, ga abin da ke dolensa. Hatta da za a samu saɓanin fassara, shi miji ce ba zai iya koyar da addini ba, amma na yadda da karatun wani, je wajen shi ke karatu. Ya halarci karatunsa. Ita ta ce ta bata yadda da karatun wani ba. Karatun wani ya yadda, ta yadda da shi. Kaga nan an yi saɓani. Go, to nawa za a bi? Dole namiji za a bi, ba nata ba. Tunda shi ɗinan shi da aka ba shi amana, shi ko ba zai kai ta ba inda ba za a faɗi mata gaskiya ba. Dole in ta ce za ta muhadara kaza, waye mai yin muhadara? A wace makaranta za a yi muhadara? Ina topic ɗin muhadaran?
A ya kamata ka ga topic ɗin. Ka san kuma wanda zai zo ibada topic ɗin. Dole muhadara a raba ta da wuri. Eh, ka tabbatar wannan malam wane malami ne na addini. Ba ɗan cali-cali ba ne ba. Sai ka ce mata ka tafi. Sannan shi kansa ita su masu tarawan kansa, wane gaskiya ina da kishin addini yasa ya ɗauko kaza. Dole dai ka duba wani kana da cikakken sa ne, amma mace ba za ta ce ba kaza je muhadara. Mun haɗa kuɗi mun ɗauko wane ya gije wani makaɗi. Ta ba za ki je ba. Makaranta na ce ki je. To saboda ka hatta makaranta dole wacce kake so ita macen za ta bi. Ba za ka zauna a ce ka zama mai bin mace ba. A'a, in mata ka ta zo ta ce kaza kaza ake a makarantar ka ɗauka. Yana da kyau ka shigo ka bi wai kaza kaza kuke gaskiya ne. Ni na san ka da ba haka ne ba, amma kila ko baka gaya mana wannan ba. Me sirrin kaza, me sirrin kaza? Sai ya gaya ma in haka ne, in ba haka ne ba sai ya gaya ma. La ya'tiya bima haddahu ko lahuma. Ba za su zo da abin da aka yanka musu ba dokoki min al-huquqi. To kaga nan arabu shi fa alheri. Ba a zauna ai ta ba da baki, ai ta ba da baki. Kawai wannan jifa rana yaushe za ku kabo ta? Wa fi qira'a yukhafa, akwai naharu amma qira'o'i ne ciki. Mai karatu ne ya kamata ya karanta mana ana karantawa da kaza, ana karantawa da kaza. In yi zo sai ya karanta kaza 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 izo ya wuce. Ni kuma ya rage gare ni. Ke da kuka je ya karanta a farko kaza, kira'an wane ne kaza kaza. Da kuka je ya karanta da kaza, kira'an wane ne kaza kaza kaza. Da ya ce kaza kaza, hatta nan in ma bai gama kawowa ban kana son ka kara akwai wata ma ƙarin bayani. In gana da shi. To amma yanzu lahiya lahiya tun da ya wuce mu ma mu tsallake. Bil bina'i lil maf'uli yukhafa. Ai min qibali wulatil umuri. Ainihin daga ɓangaren majiminta al'amarin. Su suka ji tsoron suka ga kai wa'annan ba za su shirya da juna ba. Allah ya kima ainihin illa an yi khafa, sai dai in aka ji tsoro kaga waliyan kenan. Allah ya kima badalu ihtimalin ne min ad-damiri fihi. Wa quri'a shuzuzan, ana karanta shi ainihin shuzu amma qira'a shadda ce bil fawqaniyya ainihin tuqima. Maimakon tahtaniya yanzu aka kiranta fawqaniya ta'un kenan in suka koma ƙasa yawo fil fi'laini. Fa in khiftum, in kun ji tsoro auliya'u kenan. Allah yuqima hududallah, ba za su tsayar da dokokin Allah ba. Fala junaha alaihima, babu laifi gare su fi maftadat bihi, cikin abun da ta fanshi kansa da shi. Na ga abun zai zama abun da zai zama, to babu laifi ana yin khulqi. Khul'in min al-mali li yutalliqaha. Ay la haraja an zawji, ba laifi ne ba daga miji fi akhadhihi. Wala ala zawjati, ba laifi ne ba ga mace fi bazalihi ta bayar da shi. Don mutum ya mace ta roƙi mijinta saki ina daga cikin kaba'ira. To amma abun da yake wannan gargaran Allah ya kima hududallahi, to ba kaba'ira. In ta roƙi a sake ta wannan ba ta yi laifi ba. Tilkal ahkamul mazkura hududullah. Wannan hukunce hukunce da aka faɗi na saki to dokokin Allah ne. In ka keta su da kai da wanda ya keta sallah da wanda ya keta wa'annan duk ɗaya suke. Addinu al-mu'amala li'annahu la dina liman la mu'amalata lahu. Sawa'un mata ce ko mijin ne. Don haka nan mu'amaloli, kyawawan mu'amaloli, hududullahi fala ta'taduha, kakku tsallake. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya tsallake dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimu. Fa subhanallah. Aya ta 230. Fa in talaqaha zawju ba'da ithnatayn, idan har miji ya sake ta bayan ainihin saki biyu, Ka dubi hikiman da aka ce in ya sake ta ɗin, ka duba aka ta in dai ɓacin rai ne ya sa wannan abu ya taso, to kafin a kai ga sakinta gaba ɗaya za a tantance. Ya sake ta ɗaya. Ba zai bai bi ta da wani saki ba. Sannan ake to zauna ka jira, kila ɓacin rai ne, kila kaza ne, saki ya auku, amma dai ga ta nan har yanzu matar ka ce, ko za ka yi tunani. Cikin idda, kamar yadda muka faro ran nan magana. Tana cike cikin tsarki kenan. Ana sakinta za ta ce ɗaya tsarkinta. In ta yi haila ta sake wani tsarki biyu, ƙurƙu biyu kenan. Kaga daga nan ana nuna masa kaga dai ka yi asaran da farko. Ga na biyu ya zo. Daɗewa tsakaninsu da ita, dogon tunani kila ya sa hikima ya dawo. To ai wancan ke ce da laifi, kai kuma kai ne da fushi. Hayya hayya hayya, kaga sun da sasanta, sai ainihin ya dawo da abunsa. To amma tuntuni ma ina sakinta dutse na hannun riga. Ta fara fitowa kan hanya, ta yi magana da wannan, ta yi magana da wancan, ta shiga wannan gidan, ta shiga wancan gidan. To wannan ma ina jin yau to ba za ki idda kuwa gidan ba. Amma tana nan a kammale, tana nan a nitse. Daga ɗakin ta sai dai masallaci in akwai masallaci. Za ka ganin zai dinga tunani, zai dinga ganin me zai gani. Amma tun farko kana sakin ta ta tsigale. To saboda haka nan ainihin ana a duba a wannan in haka ta sake haila kaga biyu ta yi tsarki, to shi kenan wani ɗin ƙarshe ana ce maka ka fa dawo da ita. Iko ta tafi ta yi makauti. In ko ta shiga haila ta uku an gama. Tsarki ya zama guda uku, haila na uku shi kenan ta so ta ta gama idda. Sai da har yanzu da daman ya sake zuwa ya aure ta, amma nan sai ita za a lallaba. Amma a wannan lokaci na farko shi ke da ikon dawo da ita, ba ta da iko ta ce a'a. Amma a yanzu ta samu ta ce ba ta yi. To shi ma ana nan, an wani aure ta kuma shi kenan duk lokacin da wancan ya mutu ko suka ɓaɓe zai iya auren kayan shi, amma dai da igiya biyu za su zauna. Aka tafi aka da amma aka yi sake ɗaya, aka sake na biyu, yanzu aka sake na uku, to shi kenan. Wannan akwai alamar adawa da gaske ne, raba su shi fi alheri. A yanzu sai ta ɗanɗano wani mijin. Ta gano, kila ta gano akwai bambanci, can wurin ya fi. To ran da wancan miji na biyu ya mutu, ko kuma wani abu ya shiga tsakani ya sake ta, to zai iya komawa. Wannan za mu zo shi daban, amma mun yi shi kafin lokacin. Fa in tallaqaha ay az-zawju ba'da thnatayn fala tahillu lahu min ba'du. Ay min ba'da talqati thalitha hatta tankiha tatazawwaja zawjan ghayrahu wa yata'uha kama fil hadisi. Shi miji na biyu sai ya tara da ita. Rawahu shaykhani. Kila shine hadisin can akhrajahu al-Bukhari hadisi na 2639, Muslim na 1433, min hadisi Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha. Anna imra'ata Rifa'ata al-Qurazi, matan Rifa'a ba Qurazi, ja'at ila Rasulillah faqalat ya Rasulullah, Rifa'ata talaqani. Ya Rifa'a ya sake ni, kuma fabatta talaki, ya min saki uku, yanzu babu dama ya mayar da ni. Wa inni nakahtu ba'dahu Abdurrahman ibn Zubair, na auri Abdurrahman dan Zubair kusan gidan annabi masu ke alfardi an ko wa inama ma'ahu a ainihin mithlu hudubati thawbi, abun da ke tare da shi kaman kwatankwacin gezan tufafi ne, gezan tufafi.
Ina masu rawani? Rawanin babu mai rawani mai geza. Ko? Hmm? Wai? Ina ani ina da wannan na da irin shi. Abbas ma ba irin shi ne ba. Ina rawanin ka mai gezan nan? Da safe ma na ganka da shi. Ka mai da shi gida ko dama na sanye ne a shi. Babu. Ko? Hmm? Ban ji ba? Kuma ba da Buhari a rawanin sa shi ma ba geza. Ba shi ne wancan ba mai jan rawanin sa bai da geza. Irin naka ne. Bai da geza. Ko Buhari? Ya babu irin nashi ne. Haccan bango. Wancan na bayan wannan ina irin na Buhari ne. Babu. Tunda idan aka yi zani ai aka masa dajiya. Kamar misalin gwado sai dai kuma za a tafi wani wuri. In aka yanke shi ai kaga zai bar wani ɗan zare. Wani mara aikin fi bi tuttuke shi, wani bashi haka, amma dai haka yake bazar bazar. A rawanin akwai mai gefe mai kullaye kullayen nan. A wannan ka ajiye masa rawani. Wanne? Oh, kwata kwata ba shi ne ba. Rawanin da ake magana. In haka dai ganawa babu kwata kwata. Ko akwai? Ba na gani sosai ba ko aka ce. A yanka shi aka yi ko? Ka ai ba geza ba ne ban yankewa yi rawani. Zo nan a gani. Don tun da hukunci za a ka kuma cika kwanci. Eh, gaskiya da shi aka halicce shi. Tun halittan farko gaskiya ne geza ne, amma ba ta ganuwa sosai. Wannan shine geza. Ko? Wannan shine gezan. To yana cewa inna ma ma'ahu, abin da ke tare da shi bai wuce gezan nan ba. Ta ɗauko zaninta mai irin wannan dajiyan kila ta nuna ko kuma hijabinta ko menene ɗinta, abin da ke tare da shi bai wuce wannan ba. To ai kaga duk mai hankali ya gane me ake nufi. Kada wani ce mana ni ban gane ba. Ko? Sai ce to Hausan ne baka gane, ya ce to igala je nuna ma me aji ku je waje nuna maka shi, wannan shine ake nufi kaza, idan baka gane wannan ba. Ma ma'ahu bai wuce huɗu ba. To wannan ainihin abun nan ɗin gezan wannan mayafi kaga ta yi mugun ɓata shi. Kuma sannan a gaban annabi. Kaga wannan shine wasu daga ciki kafin su yi wannan tambayan ko kuma tambayan mutum ɗaya ne ta game kowa da kowa. Inna Allah la yastahi anil haqqi. Allah baya jin kawai shi game da gaskiya. Yana faɗin gaskiya. Saboda haka nan duk abin da ka san kana tambayan likita, kana iya tambayan malamin addini shi. Komai, tunda in har baka gaya wa likita ga abin da ke damunka ba, sai dai ka tafi da ciwonka. Idan ka zo ka faɗa masa kaza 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 kaza, iji ma tambaye ce kai wannan ciwo ya fi ƙarfi na, je wurin wurin. Amma na ga likita wani ya san wa'annan ciwukan zai iya ma magani. Malamin addini ma duk tambayan da ka kwako ainihin zai saurare ka, zai ji. In yi ji bai santa ba, ya ce kai ban san wannan tambayan ba, amma ga zato na malam wani shine mai irin wannan kakule kakule, je ka same shi, kila zai je baka amsa abun nan din. To saboda kana ce shin a ainihin ita an ce sai ta aure wani, shi ko wannan wanda ta aura baya da a ainihin ala sai abun da bai wuce geza ba. Geza mai zai mata? Za mu ji mai Annabi Muhammadu ya ce wa innama ma'ahu mithlu hudbati thawbi, ai inni namshi mijin mazakutansa kankani ne ƙwarai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba wani kila dai wani nau'in kiyayya ce. Tunda komai tunda a shari'a wannan ya kamata za a iya zuwa in shari'a ce har sai an gani. To amma in ba shari'a ba sulhi ne ba a gani. Wanda ce a maimakon a yi wannan shari'a Da ƙara aka kai kotu, to zai zama dole sai an gani. Amma tun da sulhi ne, ya ce ki yi haƙuri, ce ba za ta yi haƙuri ba. Shi mai yiwuwa dai kawai kina so ne ki koma zuwa wurin rafi me Rifa'a. Wannan ne yasa kika jefe shi da cewar bai da mazakuta illa kaman zare. To ba zai yiwu ba. Ba dama ki koma wurin Rifa'a, ba maganan auren kashe wuta, ba maganan talili, to san ba zai yiwu ba. Sai dai ki je ki auro wani. Hatta ya zuƙa usailataki, sai ya ɗanɗana zumanki, tasgirin zuman. Wata zuƙi usailatahu, ke ma ki zuƙi zuman shi. To an yi haka za a iya komawa. Wa shine hatta tankihi, sai an yi aure cikakke, sun tara tarawa cikakkiya sosai, ba a bacci ba. Ga can dai littattafan fiƙo sun faɗi sharuɗan irin wannan tarawa. Daga ina aka taso? A tsakiya tsakiya. Fa in tallaka az-zawju Thani, in wancan miji na biyu ya sako ta bayan ya sha zumanta, ta sha zuman shi, wala junaha alaihima, babu laifi gare su. Mijin ya karyo, ita ma ta karyo. Ai az-zawjatu waz-zawj al-awwal an yataraja'a ila nikahin ba'da inqida'il idda, bayan ta gama iddan wancan. In zanna an yuqima hududallah, in suka yi zato yaƙini za su gyara dokokin Allah. Wa tilka al-madhkurati hududullah yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Ana bayanin su dalla dalla ga maza da mata don su sani, ya tadabbaru. Na.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Tabbas. Aya ta 231. Wa idza tallaqatumun nisaa fa balagna ajalahunna. Idan kuka saki mata, kuma matan nan suka yi kusan gama idda, don ba za a ce sun kai iyaka ba. Idan suka kai iyaka, kaga ba magana dawo da su. Qarabnan qida a iddatihinna. Da yasa idan mutum ya ɗauki Qur'ani na fassarawa da kansa, wata rana sai ya jefa mutane. Amma jefo mato. Fa amsikuhunna, ku riƙe matanku, ma'ana ku dawo da su. Mutum ya sake ta, ya gama fushinsa, ta gama fushinta, alamomi Za a daidaita. To ku dawo da su, shine ma'ana ku riƙe su, don in ta gama idda za ta tafi. A yi me yake da suna hatta tanqadi iddatahunna. Wala tumsikuhunna diraran. Mana imsaki dawo da su, kada ku dawo da matan nan don cutarwa. Diraran mafa'ulun lahu. Lita'tadu, don ku tsallake iyaka, alaihin na ku cutar da su, bil ilja'i ila al iftida'i, ta inda za ku matsa musu sai sun zo sun fanshi kansu. Wata taliqu ainihin da yin wata taliqi da saki. Wata tawilil habsi, da tsare su da daɗewa, ai al'idda. Wa man yaf'al zalika, mutumin duk da iwa matarsa haka, faqad zalama nafsahu. Bai cuce ta ba. Shi bai batta ta tafi ba, shi kuma bai riƙe ta ba. Bi ta'ridiha ila azabillahi, ainihin don ya gabatar da ransa zuwa ga azaban Allah. Matan nan suna da ma wanda ya tsaya masu. In ma a duniya ba su da wanda ya tsaya masu, Allah ya tsaya masu. Wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Kada ku ɗauki ayoyin Allah da isgilanci. Maganan Allah gaskiya ce. Ai mahzu'an biha bi mukhalafatiha. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku ambato ni'imomin Allah da suke kanku. Bil Islam. Wama anzala alaikum, da abunda aka saukar muku min alkitabi. Yani alqur'ani wal hikmati. Ay ma fihi min al ahkami, abunda yake ciki na hukunce hukunce. Ya idhukum bihi, Allah na muku wa'azi da shi. Bi an tashkuruha, ku gode wa Allah bil amali bihi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya ce, ku bar abin da ya hana. Wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da dukkan komai. La yakfa alaihi shay. Wani abu bai ɓoye masa. Wa idza tallaqatumun nisaa fa balagana ajaluhunna. Idan kuka saki mata sai gashi sun kai ajali. Mana iddar ta kare. Sun yi jini ukun nan ko masu watanni ne sun yi watanni. In qadat iddatuhunna fala ta'dhuluhunna. To haka ne kada ku hana masu. Ainihin ajali yayi kusa, to gashi suna so su koma wurin mazansu. Ka ku waliyai na mata kar ku hana masu. Ai khitabun nan lil awliyai. Mai iyaye ne ko waliyai ne, kada ku yi haka, kada a ainihin ku hana wa ‘ya'yanku komawa, kada ku hana wa ‘yan uwanku komawa. Ta ji ta gari za ta koma, to a batta. Wala tamna'uhunna, ainihin kada ku hana masu komawa, min an yankina azwajahunna, su ci gaba da auren mazajensu. Almutallaqina lahunna. Kama hasala min anna ukhta Ma'qil bin Yasar. Kaman yadda lamari ya auku ma yar uwar mai yake da suna Ma'qil bin Yasar, talaqaha zawjuha. Fara da an yuraji'aha, sai yake son dawo da ita. Ita ma kuma ta yadda za ta koma. Fa mana'aha, dan uwan ya hana Ma'qil bin Yasar. Kama rawahul Hakim, kaman yadda Hakim ya ruwaito hadisi. Wannan a ƙasa shi ne akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi 4529. Hakim fil Mustadrak, hadisi na 2668. Wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra, Juz'i na 7, shafi 138. في سبب نزول الآية من حديث معقل بن يسار رضي الله عنه. قال زوجت أختا لي، da kansa yake faɗi. Wata ‘yar uwata ta yi aure min rajulin. Fa tallaqaha, ya sako ta, hatta idan qadat iddatuha, sai da iddata ya ƙare, ja'a ya khatubuha. Fa qultu lahu, ainihin nace masa, zawwajtuka. Me yake da suna, wa afarasta wa akramtuka fa tallaqta. Ice da aura maka ita, zawwajtuka wa afarasta wa ko wa afarastuka dai. Na aura ma ita kuma na kalle ka, na sa ran alheri daga gare ka, daga firasa. Na kan na hango alheri a gare ka, don baka hango alheri ba ga mutum ba za ka ba shi yarsa ba ko yar uwarka. Wa karamtuka, kuma na karrama ka. Sai gashi maimakon ka riƙe, fatallaktaha. Thumma ji'ta takhtubuha. Gashi ya zo yanzu ka zo kana neman ta. La wallahi. Na rantse ma da Allah, la ta'udu ilayka abada. Wa kana rajulan la ba'sa bihi. Shi kuma mutumin ɗin da yi wannan aikin mutumin ne ba laifi gare shi. Wa kanatil mar'atu turidu an tarji'a ilaihi. Ita ma ‘yar uwar tashi tana so ta koma gare shi. Fa anzalallahu hadhihi al-aya. Fa qultu al'ana af'al. Kun ji sahabban manzon Allah. In dai aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce, to shikenan za su janye. Ko da misali a ce ma shugabanku ne ce ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza, to ya kamata ka karyo. Sai ka bar su, ya hango abin da ya hango. Hangen Allah kuma albarkar Allah na tare da maganar shi. In ku aka ce za a samu ba wanda zai shiga tsakanin wani da wani, ba wanda zai shiga tsakanin wance da wance, a haka za a zauna zaman doya da manja. To ai shi kenan kowa zaman kansa yake. Ba maganan nau'in a samu wani alheri alheri wanda za a ɗaga gaba. Kowa kawai na zaman kansa ne. Gaga irin abin da wa'annan yan uwana mu kan yi, in ka dubi irin yadda suke tafiya, abun ma na akwai alheri. Kuma a zamanin yau shine kawai za a iya yi a yi musulunci musulunci. Tunda an ce ana jiran musulunci daga gwamnatin tarayya ne, zai wahala a yi shi a yanzu. Sai dai wa ma huwa inda Allah bi aziz. Na'am, saboda haka nan yadda sukan yi, kun san mutanen da nake faɗi, limamin su shi ke gudanar da dukkan komai. Kowaye a cikin su ɗin nan zai iya hukunta shi. Zai iya kashe auren ɗan sanda, zai iya ainihin kashe auren soja, zai iya mayar da ita dole tana so ko ba ta so, in dai ya duba ya duba ya hango cewa ta koma shi ne daidai, zai mayar da ita. Mai mata faɗa. In ko ya duba ya ga a raba su shi fi alheri, wancan ɗin ba zai cewa a'a ba. A gabana ko a bai ya yi kama da a gabana. Nan take wani ɗan sanda yana cewa yana aure da ita, ya tsaya aka dinga bala'i, shi ba zai yadda ba, shi ba menene zai ba, ya ce kai sake ta. Yace na saki. Shi kenan an gama magana. An gama magana. Akwai lokacin da daga kabilar su yanzu duk wanda ya kawo min kokon ce a'a, ku je wajen malam wani. Karatu na irin nashi ne. Maganan mu ra'ayin mu ɗaya. Wani rikici da aka ɗauko aka buga aka buga, ba zan faɗi sunansu ne ba, ba fa'ida. Amma ma yadda aka yi ɗin shi ne mai fa'ida.
Na gauru abu na a rigingin toshi, na ce aka je wajen wani. Ana zuwa ce ba komai malam, ba komai malam. Ina jin da kaina ma da ce kar ka sake zuwa daga yau don wannan ya in wani abu ya taso ka kira ni. Zan zo same ka gida. Na ce a kai ne a haƙƙo in zo wurinka tun da ni nake nema. Wani mushkila ta da ta taso min ice ba komai. Haka shi kenan, kwana biyu kwana ko na ga ni ta ce ya sake ni, yanzu babu komai, an gama warwarewa. Ce to shi kenan, sai ikon Allah abin da ba mu da shi a tsakanin mu kenan. Mutum dai zai zo ce maka malamin ka malamin sa ne, mata za ta ce ita ka har da iyayen da mai amma ba za ka yi zartar da wani hukunci ba. In wani hukunci ya taso, zaman ka lafiya, murɗa shi ita da kotu. Shi ne kaɗai warwarewa. Faƙultu, na ce al'ana afa'alu ya Rasulallah. Ai zan yi, an gama kawai, ta je ta yi auren. Kala fa zawwajaha iyyahu, ya zo ya sake auren masa da ita. Ka ji tsarin musulunci.
Bawa yana so ya biyayya ga abin da Allah ya faɗa.
Eh.
Amma shi mijin ya zo ya ci ma mahaifin mutunci. Ya za su zama in sun koma?
A yanzu ai misalin Alhaji ya danganta wanda aka ba hukuncin. Kaga ai kowanne ba za a danne shi ba, za a ce faɗi abin da ya ma. Ita ma faɗi abin da ke akwai. Shikenan. Tunda menene, haƙuri na daga cikin irin abubuwan da suka abu na ɗin iyaka. Kila wanda ma za a samu sarƙe-sarƙe, ya ɗan ne matar ta ce mutuncin uban ɗan. Mijin kenan. Ta zazzage wancan tsohon. Ko ta zazzage tsohuwan. Ai kaga nan ya rage shi alƙalin. In ya duba abun da ya duba, ko kuma wanda zai sulhun a kira su. Ko iyakacin rashin mutunci. Yarinya nan ta aikata. Ta zage wance, ta zage wance. Kaga shi miji ba zai iya cewa wanda ya zagan ma uba, tunda aka ga ba hakkinka ne ba, hakkin su ne. In babanka ya zo ice a kai bari ba ko. Mama ta ce sam babu komai. Shi kenan ta zauna babu komai. Har iyayen suka ce so sun yafe, babu komai, a dawo da ita. Su ne ma suka tsaya tsayin daka dawo da ita. Ai kaga lafiya lafiya.
In shi ya ci mutuncin.
Eh?
Idan shi ne ya ci mutuncin.
Shi ma haka. Misali ba iyayen suna nan ba? To shi ma haka samu ba wai ke a ba komai. Ita ta kusa ce a kawai ƙyale. Ba ka ga wani lokacin ba sai ka gani dan wane da dan gani. Eh? Ta kaga za ka ji nauyi a ce maka shi ita ɗin nan yar menene ɗinka ne, shi ko wancan ga yadda kuke zaune. Ai kaga za ka ce ba komai. Ba ne aka ci mutunci ba, ba komai, a batta. Ka san ko duk dangi za su ruddugo kanta. In ya fi ba komai. Ya ci girma, babban girma. Baka gani ba, ba cin mutunci ba, kisan kai aka yi. Wannan irin faɗan gida ɗin nan, wannan kawai lafta wancan makami ya kashe shi. Aka cafke shi. Aka zo da shi a ɗaure wurin baban nasu. Ko kallonsa bai yi ba. Ya ci gaba da maganarsa. Sai da ya gama maganar da ya gama ta gaba ɗaya. Ashe cikin lokacin na yana yanke hukunci. Daga nan icewa kai tashi ka kwance ɗan uwanka. Ya tashi ya kwance shi. Ya ce wa ‘ya'yansa kai kuma tashi ka je ka binne ɗan uwanka. Haka taro aka ɗauki gawan aka binne su. Aka dawo ice to saboda uwar ice ba danginsu ne ba, ya auro ta ne ba a cikin ƙabilansu ba. Don haka nan ba ta saba da irin wannan karamci ba. Je ka ƙirgo raƙumi 100 ka bata. Aka je aka biya mata diya. To yanzu wannan wanne irin ƴan uwantaka za su yi? Kuma sun ji daidai shine ababin haƙuri. Amma in za a yi za a duba yaya akwai nau'in karyowa, akwai nau'in kaza, shi wanda aka yi wa hukuncin ai zai duba. Ba za ka ce bayan an yi sulhu an gama shikenan wani za ce kai ni fa ban yadda ba. Ya za a yi min kaza, ya za a yi min kaza.
To shine dama irin namu Hausawa ka ce ku tafi kotu, inda an yanke hukunci ya zauna. Ni duk abin da zan yanke ana iya tada shi. Ku wuce kotu, don haka sai ya zama ba mu da wurin sasantawa sai dai kotu. Kowanne irin laifi ne mutum zai iya yafe shi. Abin da ba za a iya yafewa ba ridda. Ba yanzu mushkila ta ridda. A yanzu matsalan yaron nan ya ridda akan addinin rikicin. To kaga wannan kai ma ba za ka fara ɗaga ƙafa ba in ridda ne. Kana malamin addini ka yafe ridda? Ba za a yafe ridda ba. To haka. Ina nake? A baya nake ko aka koma. Ko bil fawqaniya na fa in khiftum ko haka ne ba haka yake. Allah ya kima hududallah eh? To na mai da ku baya gaba ɗaya. To shine in taradau, idan suka yarjejeniya, ai al azwaju wan nisa bainahum bil ma'ruf. Shine na riga na karanta na harun ku shar'a dalika nahyu, wannan hanawa anil adali, daga hana mata yi azubihi, kada mutum ya hanawa ‘yar uwarsa ko ya hanawa ‘yarsa za ta auriwa ne, kuma ba matsala a ciki. Ku duba mijin yadda ne ko ana aka faɗi la ba asabihi wa kada zauju ina yake a ƙasa ko nan ba a ƙasa yawwa na ce a ƙasa kenan ko layin farko ya ce la wallahi kaza la ta'udu ilaika wa kana rajulan la ba'sa bihi. Mutumin kaga in ka lura ba a can suka yi abotansu ba, ba kawai shi ne yake son ta ba, ita ce take son shi ba, a'a mutumin nan a addini babu laifi. To ga akwatin da babu laifi ana iya janyewa. Shine ainihin yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, shine wancan li'annahu al-muntafa'u bihi dalikum ay tarkul adli inna azka, shi yafi alheri hanawan lakum wa atahar lakum wa lahum ay lil azwaj. Tunda yanzu ana maganan wali ne da miji, lima yakhsha ala zawjaini, saboda abin da ake jin tsoro na ma'auran nan guda biyu minan raibati bi sababil alaqati bainahuma. Wallahu ya'lamu ma fihi al maslaha wa antum la ta'lamuna ma fihi al maslaha. Dhalika fattaqullaha fattabi'u amrahu, ku bi umarninsa. Ya ishe mu ah kai ba shi ba, ba shi aka biyo ba, ba shi ne ya mu gan shi can inda aka bar shi li'annahu almuntafa'u bihi. To ba komai za a yi shi, amma dai a nasin mun tsaya akan wannan, za mu karanto shi kuma na haro. Na'am. To can da aka ce li'annahu almuntafa'u bihi kama qala Allah ta'ala fi mawdi'in akhar dhalikum yu'azu bihi, wancananku ake muku wa'azi da shi ko aikata shi, wancananku maganan da aka faɗi ɗin nan, to shine wanda ake muku faɗa da shi. Ma ake faɗa da shi? Man kana yu'minu billahi, wanda imani da Allah, wal yawmil akhir. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yayi wannan abun saboda Allah, ya ja'al lahu makhraja. Lokacin da aka ce ka yi haƙuri, inda za ka yi haƙuri nan mana sai ka ga fa'idodi. Wannan abun da aka danne ka ka aikata shi, aka gaya maka aikata shi marar daɗi, inda za ka kawar da kai ka ƙyale abun, malam wanda ka ƙyale ɗin sai ya yi nadama, ya fi karawa. Wa qala ta'ala Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum. Ai kai ya Rasulallahi kana gargaɗin waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu ne. Mutumin da bai jin tsoron Allah ka fita daga gare shi. To kago yanzu mu ma harkokin mu kawai sai dai a koma waɗanda suka koma ga Allah zalla. Wanda suka san eh lalle maganan ta nan ta Allah gaskiya ce, ba za ta taɓi ba, suka sallama. Bil gaibi. Wa aqamu salata, kuma suke tsayar da sallah. Kullum kullum. A jam'i kuma a cikin lokacinta. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Mutumin duk da ya tsarkaka, ma'ana ya ji tsoron Allah, ya nemi kuɓuta a wurin Allah, to ai yayi wa kansa ne. Wa ilallahi almasir. Saboda dai duk inda aka hau aka sako wurin Allah nan za a koma. Ai ko kaga babu wata mafita sai dai bin Allah. Wa qala ta'ala innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Duk da abun da nauyi, amma maganan nauyi in ka tuno kai bawan Allah ne, ga abin da Allah ya faɗi zai aikato. Tunziru kana wa'azi da hatta mutum in bai yi haƙuri ba, bai yi kaza ba, Allah fa ba ruwan shi da shi, manzon Allah ma ba ruwan shi da shi. Allah ya ce ka fita batan shi. Wa'azin da kake na manitta ba azzikira, mai bin alqur'ani shine azzikir. Wa khashiyar rahamana, yaji tsoron mai rahama. Dan kada mutu mai rahama yayi fushi ya zo zai wa mutum azaba, ka san aikinsa yayi muni. Bil gaibi fa bashirhu, wanda din na yayi haƙuri ainihin ya ɗauki wulaƙantawa, fa bashirhu bi magfira, kai masa bishara da yafewa na zunubansa shi. Wa ajarin karimin, za a ba shi lada masu kyau. Wa qala Allah ta'ala wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar. Dai tabbas tunatarwa na amfanan masu imani. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim fi sahihihi. Wancan Bukhari lamban hadisi ne na 79. A Muslim kuma hadisin ya zo lamban hadisi 2282. An Abi Musa radiyallahu anhu. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأنبتت الكلاء والعشب الكثيرة، وكانت منها أجادب. Akwai kududdufai a cikin gona, babban gona ce, wani dam-dam. Amsakatil ma'a, ainihin ta kuma ta riƙe ruwan. Fa nafa Allahu bihan nasa, wannan ainihin ruwan nan mutane suka amfana da shi da kududdufan. Fasharibu daga gare shi, wasaqau suka bawa amfanin su na gona, wa zara'u suka yi shuka da kududdufin. Wa asabat minha ta'ifa, ruwan ya samu wani ɓangare a gonan. Ukhra innama hiya qi'anu, faqo ne, tsandauri ne. La tumsiku ma'an, ba ta riƙe ruwa. Idan aka yi ruwa kawai sai dai ya wanke wurin. Wala tambutu kala'an, ba ta tsirar da ciyawa. Fadhalika masalu man faqiha fi dinillahi, wanda ainihin ya fahimci addinin Allah. Wannan wanda sun hada duk guda biyun kenan. Babban wanda yake aiki da kansa, ƙaramin wanda ake amfani da shi, su biyu ɗin duka su ne lamban farko. Wa nafa'ahu ma ba'asanillahu bihi, shi kaga ya amfana da abin da aka aiko shi dai. Ko da ke ban fassara batun jango, dole sai na koma. Fa alima wa allama, Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'asan wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi. Shine fako. Amma dai sai an koma farko. Yace kwatankwacin abun da aka aiko ni da shi. Annabi kenan. Abun da aka aiko da shi a dunkule Qur'ani. Min alhuda na tarbiyya wal ilmi da ilimi kamathalil gaisi, kamar ruwan sama ne alkasiri. Kaga ruwa na sama mai yawa yana amfani mutuka. Asaba ardan, ya samu ƙasa, wannan ƙasa kwatankwacin ta zukatan mutane. Ya samu wata ƙasa masu wasu zukatan mutane. Fakada minha naqiyya. Fakana naqiyatun minha, daga cikin wurin tsarkaka ne. Babu irin me ake ce ciyawan nan mai ɓata wuri. Ba abin nan ba, kuduji kuduji ya fi ɓanna. Amma wannan tsarkakakka ce. Ƙabilatil ma'a, ta sha ruwan da ta kumbura, ta tsirar da abubuwan amfani mutane da dabbobi. Fa'ambatatil kala'a, ta tsirar da ciyawa iri-iri. Wal ushuba, da dai yayi ganyaye alkasir mai yawa. Duk inda ga ya tsirar da ciyawa, ya fitar da ganyaye da yawa, ai ka san wuri mai kyau ne. Wa kanat minha, daga wannan alheri ne zalla, shine martaba ta ɗaya. Wayannan mutane su ne martaba na ɗaya, an kasa su uku kenan. Wa kanat minha ajadiba, akwai kududdufai a ƙasa. Wanda yanzu daɗa kududdufan ake. Gona in ta kai gona sai a yi kududdufin a ciki. A yi dam wanda zai riƙe ruwan ɗin ya amfanar in rani ya yi. Amsa katilma a ta riƙe ruwan, amma wannan ba ta tsirar da ciyawa. Amma ita ma tana da nata amfani. Fa nafa Allahu biha nasa, Allah sai ya amfani mutane da wannan ruwan. Kaga shi ma wuri ne mai albarka. Fasharibu, suka sha, wa saƙau, suka yi ruwa, wa zara'u, har da yin shuka. Dabbobinsu suka sha ruwa, suka yi bauro. Wannan duka wannan za a ce masa mai martaba kila ta biyu kenan, amma duka wa'annan mutane na Allah ne. Wa asabat minha ta'ifa ukhra, ruwan ya samu wani ɓangaren agoran. Inna ma hiya qai'anu. Irin ko kwazazzabai. Ga zan wannan kwazazzabo ta bakin sarki ce ko kyauta aka baka. Wannan ko kyauta kuka ba shi kun cuce shi. Shi ba komai sarki, za a jarraba gyaran shi in zai gyaru. Yan kuwa bai gyaru ba, to in mai wanda aka ban ya gudu, ai ba shi ne farkon gudu ba. Amma an masa aiki, an yi sa'a, zai rayu. To wannan ƙi'anu a ce maka zo ka shuka, za ka je ka shuka wannan ƙi'anu, me zai tsiro a wurin? Wannan ƙi'anu sai an masa aiki, in an yi sa'a ya gyaru, in ko ba ya sa'a ba to ya tafi, amma ana iya gyara shi. Ina ma hiya ƙi'anu baya amfanin komai, ko dabbobi ba su hutawa a wurin, sai su tsaya su to me za su ci a wurin? La tumsiku ba'an, ba ta riƙe ruwa. In an yi ruwan sama haka zai daɗa wanke ƙasan kawai tafi inda za shi. Wala tambutu kala'an, ba ta tsirar da ciyawa ki'an. Saboda haka nan in kwazazzabai wannan jin labari an yi gona an yi kwazazzabai ne. Ki'anu ne. Yaman kana son ki'anu ka ji a baka. Fadhalika mithlu man faqaha, wannan misalin wanda i wancan kenan. Fadhalika wancan na farko na wanda mai ciyawa iri-iri shine wanda ya san shari'a, ya san fiqh, ya yi fahimta fi dinillahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allah, abin da Allah ya aiko ni da shi ya masa amfani. Fa'alima, ya tsaya ya koya, wa allama, ya karanta. Wa mathalu man lam yarfa, kaga an hada sauri guda ɗaya, duka wancan suna da amfani, amma kwatankwacin wanda bai ɗaga kai ko ya kalla ba, ko ina zaune ana yi da shi, amma shi abin da ke tunani daban.
Ba karatu yake tunani ba, abin da yake tunaninsa daban. Lam yarfa bi dhalika ra'san wa lam yaqbal hudallahi, bai karɓi shiriyan Allah ba. Allazi ursiltu bihi. Wannan shine asararre. Ba abin da ake karantawa ba shi ke kallo, a'a, wani abun da ransa yake so shi yake kallo. Kuma nan za mu tsaya. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.